Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Binciken BBC ya gano cewa kungiyoyi masu alaka da ƙungiyar IS a yanzu sun fi kai hare-hare a ƙasashen Afirka fiye da yankin Gabas ta Tsakiya. Ƙawayen Ukraine sun kasa amincewa kan samarwa da Ukraine tankokin yaƙi waɗanda shugaba Zelensky ke matuƙar buƙata cikin gaggawa. Wani bincike da BBC ta gudanar ya gano cewa ƙungiyoyi masu alaƙa da ƙungiyar IS a yanzu sun fi kai hare-hare a ƙasashen Afirka maimakon ƙasashensu da ke Gabas ta Tsakiya. A karan farko kuma Najeriya ta fuskanci ƙarin hare-hare fiye da sauran ƙasashen duniya. To kan wannan batu, Barista Audu Bulama Bukarti, mai sharhi kan al'amuran tsaro da ke cibiyar Tony Blair, ya yi mana ƙarin bayani.
To abin da wannan bincike na BBC yake nunawa shine cewa yawan hare-haren da ƙungiyar ISIS ta ɗau alhakin kaiwa Najeriya a shekarar da ta gabata ya wuce yawan waɗanda ƙungiyar ta kai a Iraki da Siriya. Kuma a dukkan shekarun da aka yi tun daga kafa ƙungiyar har zuwa shekarar da ta gabata, kullum yawan hare-haren da take kaiwa a Iraki da Siriya sun fi na sauran ƙasashe nesa ba kusa ba. Amma a shekara ta 2022, wato shekarar da ta gabata, sai ƙungiyar ta kafa wani sabon tarihi ta hanyar ɗaukan alhakin hare-hare har guda 437 a Najeriya. Amma Iraki ta kai hare-hare ne guda 413 kamar yadda ta faɗa, sannan kuma a Siriya ta kai hare-hare ne guda 270. Kuma wato akwai abubuwa da dama da suka jaza lalacewar al'amuran nan har yadda yanzu Najeriya ta shiga gaban Iraki da Siriya a hare-haren ƙungiyar ISIS. Abu na farko shine tun daga lokacin da shugaban ƙungiyar Boko Haram Shekau ya mutu a shekara ta 2020, wato watan Mayu, kusan kashi 70 bisa ɗarin mayaƙan shi da makaman shi da motocin shi da sauran kayan aikin ƙungiyarsa sai suka dawo ɓangaren ISWAP. Ma'ana suka bar ɓangaren Shekau suka dawo ɓangaren ISWAP suka musu mubaya'a. Wannan ya ƙara wa ƙungiyar ISWAP ƙarfi. Kuma ba wai iya Najeriya ne abin ya lalace ba. A ƙididdigar na nuna cewa kashi 45 bisa ɗarin hare-haren da duka ISIS ta ɗau alhakinsu a shekarar da ta gabata a Afirka ne, a Sahel, a Mozambique, a Congo, wato Congo Kinshasa, da kuma Somalia. Duka guraren nan wato ka iya cewa yanzu ƙarfin ISIS ya bar Iraki da Siriya, ya bar Gabas ta Tsakiya, ya koma Afirka.
To ganin yadda ake samun karuwar hare-haren da ƙungiyar ta ISWAP ke kaiwa a Najeriya, ko waɗanne matakai ne ya kamata a ɗauka domin daƙile hare-haren? Ga dai abin da Barista Audu Bulama Bukartin yake cewa.
Sojojinmu suna ƙoƙari wajen yaƙar wannan ƙungiya, amma abin da yake faruwa kamar ɗakin ka ne ya huje ta baya, ana ruwan sama, ruwa yana bulbulowa cikin ɗakin ta baya, kai kuma sai ka ɗau kofi kana yashe ruwan ta gaba ba tare da ka toshe bayan inda ruwan yake bulbula ba. Idan aka ci gaba da yaƙarsu, amma suna iya ci gaba da samun mai na mota, wato gas da fetur, suna iya ci gaba da shigo da makamai ta barauniyar hanya, suna kuma iya ci gaba da hilatar matasa suna shigar da su ƙungiyar, suna iya samo abinci su shigo da shi. To lalle wannan yaƙi haka za a yi ta ci gaba ba ranar ƙarewa. Abu na biyu shine babban hanyar daƙile wato hanyoyin shigowa da makamai na ISWAP da kuma hare-harensu shine wato Najeriya ta yi ƙoƙari wajen farfaɗo da haɗakan nan ta tsakanin ƙasashen tafkin Chadi guda huɗu, Nijar, Kamaru da Chadi, domin da yawa daga makaman nan da kuɗi da abinci da ISWAP take shigowa da shi tafkin Chadi ta wannan iyakokin na Najeriya suke shigowa. Abu na uku shine wato gwamnati ta sake ƙarfafa tattara bayanai na sirri akan ƙungiyoyin nan, domin bayanan nan ba a ɓoye suke ba. Ko mu da muke bincike-bincike mukan iya samo bayanai akan yadda ƙungiyar nan take abubuwanta waɗansu ma kafin ta yi. Saboda haka ya kamata gwamnati ta ci gaba da amfani da dabarun nan ta ƙarfafa hanyar samo bayanai ta na'urori da kuma wato ta hanyar Mutane kuma a daƙile su.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Mazauna gari a yankin Tigray na arewacin Ethiopia sun ce dakarun ƙasar Eritrea sun soma janyewa makonni 10 bayan wata yarjejeniyar tsagaita wuta da ta kawo ƙarshen yaƙin kusan shekaru 2. Mutanen da ke rayuwa a garuruwan Axum da Adwa sun faɗa BBC cewa ayarin sojoji da kayayyakinsu sun wuce ta garuruwan. Wani alkalin gwamnatin tarayya a Amurka kuwa ya umarci tsohon shugaban ƙasar Donald Trump da lauyoyinsa su biya tarar kusan dala miliyan 1 akan samun su da laifin shigar da kara ta tozartawa da ke cewar Hillary Clinton ta yi ƙoƙarin magudin zaɓe a zaɓen 2016. Alƙalin ya ce Mr. Trump na son cimma burinsa ne na siyasa. Ministan tsaron Jamus ya musanta cewa ya hana fitar da tankokin yaƙin Leopard da aka kera su a Jamus ɗin zuwa ƙasar Ukraine, yayin da tattaunawa tsakanin ƙawayen Ukraine ɗin a Jamus ta gaza cimma wata yarjejeniya game da tura kayayyakin yaƙin. Rasha dai ta yi gargaɗin cewa samarwa da Ukraine tankokin yaƙin zai kasance wani abu mai matuƙar haɗari. A waje guda kuma, sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya sanar da wani tallafin dala biliyan 2.5 ga Ukraine da ya hada da wasu motocin silke na yaƙi da kuma makaman kariya daga hararen sama. To wani wuri kuma da sojojin ƙasar Ukraine ɗin ke buƙatar irin waɗannan makamai shine kewayen garin Soledar, wajen da aka tafka ƙazaman fada a baya-bayan nan. Wakilin BBC Andrew Harding ya yi magana da sojojin Ukraine ɗin waɗanda suka ce sun janye daga garin, abin da ya tabbatar da nasarar da Rasha ta samu a karan farko kenan a cikin 'yan watanni. Ga Awal Janyau da fasarar rahoton.
Harbi kenan da bindigogin atilari yayin da suke fuskantar fagen dagar. Suna ta kansu. Suna wani yanki ne inda da alama sojojin Rasha da na Ukraine ke gwabzawa gaba da gaba.
Clambering through remains of a house here.
Ya ce muna bi ta cikin wani gida da bam ya ragargaza. Muna nufar inda 'yan Ukraine suka ja daga. Muna jin ƙarar ƙananan bindigogi da kuma manyan bindigogin atilare. Wanda hakan ke nuna cewa wuraren da Rashawa suka ja daga na kurkusa sosai. A zahiri mun ji cewa watakila kilomita 1 ne kawai tsakaninmu da su a gonakin da ke bayanmu. Dakarun Ukraine na harbi daga wajen garin Soledar da ke kusa da nan. To amma garin Soledar kansa na hannun Rashawa ne. Ita ce nasara mafi muhimmanci da suka samu a cikin watanni da dama. Kun rasa yanki a nan, ko an ƙwace Soledar?
We have quite tough situation here, so.
Muna cikin tsaka mai wuya a nan, to amma lamarin bai kubce mana ba. A wasu lokutan gara ka ja da baya, sannan ka yi wa abokan gaba illa, ka kai musu hari, ka murƙushe su kwata-kwata. A kowace rana muna hallaka makiya 50 zuwa 100.
We destroy each day 50, 100 enemy people.
Da alama hotunan drone ɗin Ukraine na kamsasa hakan. A nan ana kai wa sojojin Rasha hari ne da bindigogin artillery. Daga bisani ana iya ganin dakarun Rashar masu yawa da suka jikkata. Sai dai Ukraine ma na hasarar mayaka, ba san ainihin adadinsu ba. To amma in ji likitoci har yanzu suna da ƙwarin gwiwa.
They are tired, they are cold, they are wounded.
Sun gaji, suna jin sanyi ga kuma rauni. To amma suna tambaya ta, likita, yaushe ne zan koma fagen daga? Ba su cewa alhamdulillah, tunda dai na ji ciwo bari in hutawa ta.
Ya ce yau da safe ba kowa a fagen daga, 'yan Ukraine sun janye, to amma yanzu suna ƙoƙarin yin lugudan wuta iya ƙarfinsu a wuraren da Rashawa suka ja daga don hana su zuwa nan inda za su killace wani babban garin na biyu, wato Bakhmut, wanda sojojin Ukraine suka kwashe wata da watanni suna karewa iya iyawarsu. Lokaci ya yi da za su bar fagen dagar mara tabbas, inda dukkanin ɓangarorin biyu ke yin ɗimbin hasara.
To ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.